Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana CUDKK. A darasin da zan nuna mana yau shine zan nuna mana wata hanya wadda za ka iya ɗauka hoto ko bidiyon sirri. Za ka ga akwai lokacin da idan kana so ka je wani guri, amma kuma a gurin an hana ka yi bidiyo ko kuma ka ɗauko wayar ka kai hoto. So za ka iya saitawa da wayarka, ita wayarka da kanta za ta iya ɗaukar hoton, sannan ka iya saita kyamarar gaba ta ɗaukar ma bidiyon ko kuma kyamarar baya. Da zarar misali kana so saura ko da kwana sati ɗaya ne, ka iya saitawa misali zuwa nan da sati ɗaya ƙarfe kaza, da zarar lokacin ya isa, wannan waya za ta fara yin bidiyo, kuma ba tare da ka ɗauko wayar ka danna ba. Sannan kuma ba tare ko da a ce kana chatting, shi wannan bidiyon zai ci gaba da bidiyo ba tare da yayi screenshot ɗin ko kuma ba tare da yayi screen bidiyo ɗin kan screen ɗin wayar ka ba, zai bidiyon abin da yake so. Misali idan kana so ka bidiyon mutum da yake gaban ka, da zarar ka danna application ɗin ko kuma da zarar ka saita application ɗin, za ka iya shiga WhatsApp ɗinka kai chatting ɗinka, amma kuma ko da mutum yana bayan ka zai ga wannan chatting ɗin da kake, amma kuma ita wannan waya tana ma bidiyon abin da kake ko kuma abin da yake a gaban ka. Haka zalika da zarar ka saita kana so misali budurwarka ko matarka ko abokinka ko kuma wani ya aro wayarka, to kana so ka gane ina ya je, za ka iya saita wannan application ɗin duka. Idan ka ga dama ka iya saita kyamarar gaba zai ma bidiyon ko zai ma hoton, ko kuma kyamarar baya. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Za ga akwai guraren da idan kana so ka je kuma kana so ka bidiyo, za ga an hana ka, amma za ga irin yan jaridu suna amfani da irin wannan application din. Shi yasa na ce bari na bidiyo na koya yan YouTube channel ɗina. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan kai mana share. Nagode. Da farko abin da zaka yi shine zaka shiga Play Store kai search na application mai suna Video Background Recorder. Bayan ka rubuta zai nuno ma kamar haka, amma za ga application din da yawa. So abin da zaka yi wannan na farkon shine sai ka haddace logon sa da kuma yanda application din yake. To kamar yadda kuke gani, ya ka taba application din za ga yanda yake, sannan kuma za ga adadin wanda suke download na application din sun fi mutum miliyan 5. Wannan application yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske na ganin cewa kaga waɗansu sirrika ko kuma kaga wani abu da yake buƙata kai bidiyo akan shi ba tare da an gane kana bidiyon gurin ba. Sannan kuma ka iya saita wayarka, da zarar wannan lokacin yayi wayar taka da kanta ta iya bidiyon kai ba tare ma da an gane kana bidiyo a gurin ba kuma kana hoto. Bayan nan sai ka taba sai ka download na application din. Bayan ka yi download na application din, sai ka taba sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din, kamar da kuke gani ina amfani da shi. So amma idan sabon buɗe application ne, za ga yana ta nuna ma allow ko OK. To kawai sai ka taba allow, sai ka taba OK, har sai ya kawo ka nan. Da farko abin da zaka idan kana so kai bidiyo da zarar ka je guri ko kuma kai hoto, kawai za ga wata alamar kunnawa a nan a tsakiya. To kawai sai ka taba wajen. Kana tabawa shikenan wannan application din zai yi ma bidiyo kamar da kuke gani, za ga bidiyo yana kawowa. To ko da a ce ka fita daga cikin application din, za ga bidiyon nan yana ya tsaya a wajen. Sannan kuma ko da a ce ka sa wayar security, har yanzu wannan application din yana ma bidiyo. Kamar da kuke gani na sa wayar security, to har yanzu wannan application din yana wannan wayar bidiyo. To kamar yadda kuke gani, da zarar ka gama bidiyon zaka iya tabawa ka buɗe application ko kuma ka taba ka tsaye da bidiyon kamar yadda kuke gani. Bayan kamar yadda kuke gani, bayan nan ka gama, idan kuma kana so misali ka seta rana kaza ga watan kaza kuma ƙarfe kaza kake so wannan application ne ya ma bidiyo, abin da zaka yi shine za ga wata alama agogo a nan jerin nan guda biyu. Za ga farkon nan za ga alamar kyamara, sannan kuma nan za ga alamar alarm. To sai ka taba wajen. Kana taba za ga ya nuno ma nan. A nan zai baka dama ka seta ya kake so bidiyon ya kasance, sannan kuma wani lokaci kake so bidiyon ya kasance. Da farko idan kana so misali a bidiyon mai tsayi kake so ka ɗauka ko kuma mara tsayi, a nan zaka ga preview size, sai ka taba edit ɗin nan. Bayan ka taba edit sai ka zai nuno ma nan. To kawai abin da zaka sai ka taba no preview ɗin nan, sai ka taba wajen. Kana taba shine zai ma bidiyo mai nauyi sannan kuma mai quality. Bayan nan zaka time, zaka iya seta lokacin da ƙarfe 5 da minti kaza na safe ko kuma na yamma ko na dare haka. Bayan nan gaban da kuke gani zaka date, shi ma nan zaka iya seta February ko kuma 2 ga watan 3 2021 ko kuma 2 ga watan kaza, ka seta wannan date din. Bayan nan za ga duration, shine tsawon bidiyon da ake so yayi, na wannan adadin minti nawa ke so wannan bidiyon ya kasance, na minti 1 ko na minti 2. To idan kana so misali kawai sai ka taba wajen, sai ka taba edit ɗin nan. Kana taba a nan zaka seta.
Zaka janyo a nan, za ga by time. Idan kuma kana so da zarar har sai ka taba ka tsaye da wannan bidiyon, kawai sai ka bashi a farkon nan, za ga unlimited, za ga unlimited. To shine har sai ka tsaye da wannan bidiyon, zai iya ma awa ɗaya yana bidiyon gurin. Bayan nan sai ka taba OK. Bayan ka taba OK, za ga use camera, bi ma'ana wace kyamara ce za ta amfani, ta baya ko ta gaba. A nan shi ma idan kana so kyamarar baya ta amfani, za ka taɓa edit ɗin nan, za ka switch ɗin nan, sai kyamarar baya ta buɗe kenan. Da zarar ka ji gurin, kyamarar baya ce za ta amfani. Amma kuma idan ka taɓa switch, za ka iya canza front kenan, shine kyamarar gaba ta amfani a gurin. Idan kana so ka ba wani kuma kana so ka ga bidiyon sa ko kana so ka ga bidiyon sa ko hoton sa, ka iya sa front, sannan kuma ka yi saving. Bayan ka yi saving, kana ba su, da zarar wannan lokacin yayi, wannan waya za ta yi mai hoto kuma za ta yi mai bidiyo ba tare da shi da wannan ya sani ba. Bayan nan kana set, bayan ka gama saita, sai ka taba save ɗin nan. Kana taba save, shikenan, ka riga ka saita wannan application din. Idan kana so ka ɗauki bidiyo, kana so ka ɗauki hoto. Bayan nan kuma idan kana so ga bidiyon da ka ɗauka kuma kana so ga ɗau hoton da ka ɗauka, abin da ka shi ne ga wata alamar file a nan sama kenan. Za ga alamomi guda uku, za ga ads, sannan kuma za ga a tsakiya alamar file, sannan kuma a ƙarshe za ga alamar setting. To sai ka taba alamar file din na tsakiya kenan. Bayan ka taba nan, za ga bidiyon da ka yi a cikin wannan application din ko kuma wannan bidiyon da application din ya ɗauka ma. Sannan kuma idan kana so ka gama wani seta seta a nan, shine ka taba setting ɗin nan. Kana taba a nan, zaka ba hankali ka seta abin da kake so a cikin application din. Saboda haka wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka ɗauki wani bidiyon sirri ko kuma ka ɗauki wani bidiyo ba tare da an sani ba. Sannan kuma zai taimaka ma ƙwarai da gaske ka ɗauki wani hoto wanda kake so ka ɗauka, sannan zaka iya setawa ba tare da misali da ka zarar ka je gurin ka ɗauko wai ka danna ba. Kana taɓa application ko kuma kana seta application din, ko da kana normal, kana ka je wajen ba tare da ka ɗauko wai ka shiga application din ba, ko application din zai fara bidiyo ko zai fara hoto a wajen. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.